An wayi gari kamfanin MTN ya biya wa kusan dukkanin layukansa na MTN da ake bin su bashi, komai yawan kuɗin kuwa. Sai dai allura tana nema ta tono garma, domin kuwa abin da Hausawa suke cewa baya ta haihu. Wanda tun da safiyar jiya Juma'a ne al'umma ke ganin bashin da ake bin su a cikin layukansu na MTN an yafe musu, ma'ana dai an cike gurbin sa, ba a bin su ko anini a cikin layukan nasu. Inda da yawa bashin nasu ya bambanci, wasu 1,000, wasu 10,000, har da masu 15,000 zuwa 18,000, da mabambantan farashi da ake bin mutane bashi a layinsu na MTN. Wannan idan za ku kula, ana ta wallafawa a mabambantan shafukan sada zumunta, ana shi wa kamfanin MTN albarka tare da yi musu godiya na yafa wancan kuɗi. Sai dai bayan da na tuntuɓi guda daga cikin ma'aikatan wannan kamfani na MTN, ya bayyana cewar wannan kuɗi fa da aka yafe, matsala aka samu ta server kamfanin MTN, wato wata na'ura da kamfanin yake aiki da ita wanda ta bada umarnin biyan dukkanin waɗannan kuɗaɗe a layukan da ake bi bashi na MTN. Wanda ya bayyana cewar kuma MTN akwai yiwuwar su duba mai da wannan bashin cikin kowane asusu, ma'ana da su dawo daga baya. Bari ku ji abin da ya bayyana a zantawar mu da shi.
To, wasu lokutan MTN sukan samu issue na server airtime. So mutane sun ɗaɗɗebi kuɗin MTN da sauransu. Da ta kai ta kawo, idan MTN suna tracking wayannan lambobi da suka ɗebi kuɗi, to lambobi sun yawan da ba za su iya ɓata lokaci su zauna su yi wannan aikin ba. To dole MTN suka manta da suka shiga wani abin daban. So wannan ma kamar last 2 months ai akwai issue da aka samu na mutum zai ci bashi, daga baya ya biya 300 ko 1,000 da wani abu, MTN su bashi 20,000 da wani abu. Shi kuma wannan kaga hacking ɗin server MTN aka yi. Aka zo aka samu wani issue, daga baya da suka gyara da sauransu kaga ko an daina. To haka wannan ma shi ma issue ne na server. Zaka iya samun kai da kanka, zaka iya misplacing Gmail ɗinka, yau kaga komai ya goge a Gmail ɗinka, ko ka manta password ko wani abu. Issue na network yana faruwa irin haka.
To, in na fuskance ka kenan, wannan kuɗin da jama'a suke ganin MTN ta biya musu na bashin da ake musu akan layukansu, ba MTN ce da karan kanta tana sane ta biya ba kenan.
In MTN ce da karan kanta, abin da MTN za ta yi tana sanarwa kafin ta. Sannan kuma duk kar ka manta MTN business suke yi. Ba zai yiwu a ce yau ka je banki da an baka bashi, kuma gobe banki ta ce ta yafe maka wannan bashin ba, dole sai ka biya. Haka MTN business suke yi. To ka ci bashin su, dole ka biya.
To yanzu
mutane su gane cewa wannan issue din matsala aka samu ta network.
To yanzu
Abin da nake gaya maka, zai yiwu mamaki MTN su ga mutane da yawa wannan bashin nasu, ai ba kowa bane ba. Eh, za su ga bashin mutane da yawa ya goge. Za su iya dubawa. Su ga ba abu ne da za su faɗi ba, za su iya yafewa kamar yadda nake gaya maka a baya. Sun samu na airtime suka bawa mutane kuɗin. To haka wannan ma idan suka duba suka ga abu ne mai yiwuwa, za su iya bari. Mun sun gyara server su, possibly ka duba account ɗinka ka ga bashin da ake banka ya dawo. Ba wani abu bane ba.
Wato kenan waɗanda suke murnar an yafe musu wannan kuɗin su zama cikin shiri kenan, wanda MTN zai iya dawo da bashin kenan.
Sosai, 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 sosai.
Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba. To amma bayan biyan wannan bashi da kamfanin MTN ya a naku ɓangaren, Kana daga ciki ko kina daga cikin layin waɗanda MTN ɗin suka yafe wa kuɗi? Idan kuna daga ciki, kuna iya bayyana ra'ayoyinku. Kazalika, idan MTN ya ayyana mai da waɗannan kuɗaɗe, ma'ana a dawo ana bin waɗanda ake bi bashi ɗin, yaya za ku ji a ranku? Kuma wane kira kuke da shi da kamfanin MTN na wannan biyan kuɗi da ya yi?